Kai, an so a yi amfani da ni na kashe aure, ni wanda ban hankali bai zo mun ba. Soyayya ce kawai ta rufe mun ido ta banza da wofi, aka yi amfani da ni dan aka kashe aure. Me dan aka kashe aure? To an bani lambar mijin wata, an bani abu in tura mishi, me amfanin shi? Me amfanin shi? Yanzu da na tura musu, da ya sake ta fa, da ya sake ta, haƙƙi a kaina, sai ka ce ba 'yar sunna ba. To duk da ban yi wannan tunanin ba, wallahi yanzu ne tunani ya zo min, sabida Allah kuma domin Allah kuma dan Allah ya ganar da ni abubuwan da na yi ba alheri ba ne, babu gaskiya a ciki. Na ɓoye ƙarya, na ɓoye gaskiya, na fito da ƙarya, na shiga idon mutane. To dan Allah dan Annabi, jama'ar duniya, jama'ar musulmai, dan Allah. Yan uwa, na sake dawo muku a kashi na biyu. Akwai mutane da dama waɗanda zan bi su ta fage, ta bayan fage ake cewa. Ku yi haƙuri, Hausan nawa ne wallahi kamar ba Bahaushiya ba, ban iya Hausa ba. Zan bi su ta bayan fage don gaskiya akwai mutanen da da dama ba zan iya bin su ta social media in ba su haƙurin laifin da ne musu ba, don akwai matsala. Wallahi an zalunci mutane da dama. Kai, an so a yi amfani da ni na kashe aure, ni wanda ban hankali bai zo mun ba. Soyayya ce kawai ta rufe mun ido ta banza da wofi, aka yi amfani da ni dan aka kashe aure. Me dan aka kashe aure? To an bani lambar mijin wata, an bani abu in tura mishi, me amfanin shi? Me amfanin shi? Yanzu da na tura musu, da ya sake ta fa, da ya sake ta, haƙƙi a kaina, sai ka ce ba 'yar sunna ba. To duk da ban yi wannan tunanin ba, wallahi yanzu ne tunani ya zo min, sabida Allah kuma domin Allah kuma dan Allah ya ganar da ni abubuwan da na yi ba alheri ba ne, babu gaskiya a ciki. Na ɓoye ƙarya, na ɓoye gaskiya, na fito da ƙarya, na shiga idon mutane. To dan Allah dan Annabi, jama'ar duniya, jama'ar musulmai, dan Allah ku yi min adalci. Ita wannan ƙaddara ce tana kan kowa. Allah ya jarabce ka da ƙaddararka a rayuwa. Kowa iya da wannan jarabtar, sai dai ta wani mai kyau da wani mara kyau. To ni na yi amfani da rashin hankali, na yi amfani da rashin tunani, na yi amfani da rashin ƙwaƙwalwa. Ban yi hangen nesa ba, ban yi tunanin idan an ce mun ba me yasa ba zan yi bincike ba. Kawai saboda yadda, yaddar banza, yadda da ba ta min rana ba, yadda da ba za ta cece ni a wurin Ubangiji ba, yadda da ba ta da wani alfanu a rayuwata, aka sa na ciwo bawan Allah mutunci, na zage shi ta uwa ta uba, ne masa ƙarya, sharri, kawai saboda ana so a haɗa ni da shi faɗa, saboda yana so ya fito min da wani al'amari wanda ban san da shi ba. An munafurce ne, an zalunce ni, an cuce ni, da aka sa ne ta rantsuwa da Ƙur'ani, aka ɓoye min. Ashe dudan saboda haka ne aka sa ni kuma na je na ɗau hakkin bani Adam wanda ba zai iya yafe min ba. Muhammad Zol, dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yafe min.